Wan nasut. Kaji daga lahut da kuma nasut. Wa yaquluna, sai su ce ittahada lahutu bin nasuti. An samu haɗuwa ne tsakanin lahutu da nasutu. Shi Annabi Isa ba dan adam ba ne kai tsaye, kuma shi bai shige cikin Allah ba, ma'ana yana tsakanin Allah da kuma ɗan adam. Su ba su ce Annabi Isa Allah ba ne, sannan kuma su ba su ce Annabi Isa wa ba ne, bawa ne, ɗan adam ba ne. Sai suka tsaya tsakiya. Idan an ce lahut shine abin da yake da alaka da Allah, wato allantaka kenan. Nasut kuma shine abin da yake da alaka da wa? Dan adantaka kenan. An fahimta? To sai suka tsaya a tsakiya, tunda dama kiristocin suka su kala kala. Akwai wanda su a wajen su Annabi Isa ɗa ne na Allah, amma ba wane ne ba, ba Allah ba ne, amma ɗa ne nawa? Na Allah. Sai kuma wanda suke Trinity, su wajen su Allah ne, shine Allah ɗayan uku ko? Allah uba ko? Uba menene? Allah uba ko? Sai ɗa, sai Allah ɗa, sai kuma menene? Ruhu mai tsarki. The Father and the menene? And the Son and the Holy Spirit. Shine za ga suke haka in za su ci abinci, sai su yi haka, sai su yi haka haka. An fahimta? To shine neman tsaronsu. To akwai wanda haka suka yi. Sadda Allah ya ɗaga Annabi Isa ya sama da shi, to kansu ya rabu a lokacin. Amma samun zuwan wa'innan da'awar cewa Annabi Isa Allah ne bai faru ba sai bayan sadda Allah ya daga Annabi Isa ya sama da shi. A sadda Annabi Isa yake raye, haka bai faru ba. An fahimta? Wanda ya zo ya jirkita, wanda da asalin kiristocin da, nasara kenan ko? Tunda muna cewa kiristoci ne saboda yanzu sunan da suke biyarin da shi kenan. Amma asalin nasara na da, irin yadda kaga imanin mu game da Annabi Isa, haka imanin su yake game da Annabi Isa. Su ne su a wajensu bawan Allah ne kuma manzo ne nawa? Manzo ne na Allah. An fahimta? To daga baya ne sai aka samu juyin juya hali. Akwai wani ana ce mishi Bulus. Wannan Bulus ɗin ba Yahude ne. Shi ne mutum na farko da ya fara jirkice addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Ba Yahude ne, sai ya zo ya musulunta, ya buwa addinin Nasara, sai ya zama ya dawo kan tafarkin su kenan. Daga nan ya zo ya dinga bita da kulli a cikin tafiyar, kamar irin a ce 'yan bazata kenan ko da za su zo yanzu, muna da su ai, wanda zai zo hatta ya zo ya nuna muku shi musulmi ne, su shiga cikin garuruwa suna kawo ayan Qur'ani da hadisan manzo Allah, suna juyar da mutane zuwa ga Kiristanci. To shi ma abin da yake nan, yana zuwa sai canza wannan asalin kalmar ta cewa Annabi Isa bawan Allah ne ko manzo Allah ne, sai juya ta sai koma Annabi Isa Allah ne. To sai nasara sai suka ɗauki wannan abin, sai zo daga wannan matakin sai ta gangaro har zuwa yanzu. Amma a sadda Annabi Isa yake raye, ba a samu wannan aƙidar ba, saboda a sadda suka biyo shi za su kashe shi, sai Allah ya ɗauke shi zuwa sama ko? Kuma a aƙidan mu ta musulunci, Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani, saboda ba mutuwa ya ba. Annabi Isa ba mutuwa ya ba, yana nan a raye. A sadda suka zo za su kashe shi, Allah ya ɗaga sama. Amma a aƙidar Kiristoci an kashe shi. Abinda zai baka mamaki, duniya in kana neman wadda suka fi kowa wauta a harkan addini, ba kaman Kiristoci. Ya mutumin nan an kashe shi, kuma kun yarda cewa an kashe shi, har ma kuna da'awar cewa ya mutu ne saboda zunubanku, ko ba ka suke faɗa ba? Amma kuma Allah ne kuma. To me yasa Allah ya bari aka kashe shi? Shi Allah ya bari aka kashe shi. To a sadda aka kashe Allah kuma, ina labari? Ba labari.
In dai har ya amsa sunan Allah, to kuma an kashe shi, babu labari game da Allah. To kuma bayan an kashe shi kuma sun ce zai kuma wa? Zai dawo. Allah zai sake raya kanshi kenan bayan ya yarda an kashe shi.
An kashe shi bayan kwana 3 ya tashi sama.
Sai ya tashi ya sama. To kuma kaga a aqidan mu ta zo ɗaya da su cewa zai dawo, amma inda muka sha bamban da su shine ba a kashe shi ba, saboda Allah da kansa ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ce ba ku kashe shi ba, kuma ba su crossing ɗinsa sun mai da shi a cross. Allah ce ba su yi ba. Allah ce kamanni ne sai muka sawa mutanen da suka zo neman sa. Ka je karanta tafsiri Ibn Kasir. Ina ganin wani kirista na yi wannan magana sai ke cewa kana so ka mai da Allah mai yaudari ne da ya ɗauki kamanni ya sa wani, ai yaudara ce wannan. Idan ka faɗa haka ka mai da Allah mai yaudari. To madadin ya gane ma me ya faru ma aka yi hakan ma bai ma gane ba, tunda ba karatu suke yi ba. Mutumin da aka biyo za a kashe shi, sai Allah ya koka ya cece shi, ko ba haka ba? Sai ya jefa kamannin zuwa ga ɗaya daga cikin wanda ya biyo su za su kashe, sai ya zama shi aka kama sai aka kashe, sai aka crossing ɗinsa. Madadin ma ya gane wannan ba, bai ma san da aka inda aka dosa ba. To a wannan da kuma suna bauta ma wanda aka kashe, kuma wanda ya bari aka kashe shi aka yi nasara a kan shi bai iya taimakon kansa ba, ya zai taimake ku? To saboda haka wannan magana ta kisan ƙarya ne. A aƙidan mu ta musulunci wanda muke so su ma su zo su bi shi, shine aƙida ta cewa Annabi Isa bai mutu ba kuma zai dawo, da shaidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai da ya bayyana hatta sifarsa da inda zai bayyana da yanayin suran halittansa, komai sai da Annabi ya jawabi akai. Yace kuma in ya zo ku gaya mishi ina gaishe shi. Eh, ce ku ce mishi Muhammadu bin Abdullahi yana gaishe shi. To yana nan a wajen Allah kuma zai dawo, kuma shine wanda zai zo a yaƙin ƙarshe da shi, shine zai kashe Dujal. Ka je karanta kissa, shine zai kashe Dujal, sannan kuma ya mutu, tunda dama bai mutu ba, sannan zai mutu kamar yadda kowa zai mutu. To aqida da suke cewa shi ya kasance ne daga Allah ba haka ba ne, saboda a yanda suka samu wahabin ko waje ɗaya ne. Sun ce ruhi kalmar Allah ne. Kalmar Allah zai zama Allah? Tunda Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha me basharan sawiya. A sadda aka zo halittan sai Allah ya turo ruhi, shine annabi malaika Jibrilu ya zo ya zama mutum, ya yi busa a gefen zananta sai ta samu ciki. To sai ce Annabi Isa ruhi ne daga cikin ruhin wa? Ka ji kalmar ko? Ruhi ne daga cikin ruhin wa? Allah. To su sai suke cewa Annabi Isa ruhin Allah ne, wato shiran shi kaman Allah ne ya zama Annabi Isa. Mu kuma na cewa ruhi ne daga cikin ruhin Allah, daga cikin ruhin da Allah ya aje in aka halice ka sai ya turo shi jikinka. Sadda kuma lokacin koma ka gare shi sai ya ɗauke ruhin, sai ya zama bagangan jikin ne. Irin wannan ruhin sai Allah ya ɗauko ya saka a jikin wa. Ba yana nufin Allah ne ya zama wa ba. To in sun ce Annabi Isa a ɗan Allah ne, to duk wanda aka kira shi da ɗa to yana da wa? Yana da uba. To Allah shi ne baban shi? Allah mijin Annabi Nana Maryam ne? In ka faɗa haka ka kwaba. Allah mijin Nana Maryam ne? Kuma ka je ka duba duk inda suke takama, Annabi Isa bai taba cewa shi Allah ne su bauta masa ba, su kawo wajen ko a cikin Bible babu shi. Ko a cikin Bible babu inda Annabi Isa ya faɗa ce ni Allah ne ku bauta mu. In kuma akwai shi, duk wani Kirista da ke da wannan ya kama jawabi. Saboda na abin da ya sa ku je nake wannan jawabin, suna bin karatun ne. In aka yi magana irin wannan za a ga sun yi ruddugu suna yin kuma Kiristocin Arewa ne. Mun taɓa haɗuwa da wata a nan pharmacy, na je zan yi siyayya kawai sai ta da ganta ta wannan kaman malam da ke wa'azi a media, na ce ƙwarai ni ne. Ta ce malam kana zafi da yawa. Na ce to ai so muke ku gane ku shigo musulunci. Ce to ai abubuwan kana zafafawa da yawa. Na ce to ai in ba an zafafan ba ne wani lokaci ba ganewa za ku yi ba. Ta ce amma duk da haka ina jin daɗin lecture ɗin fa. Na ce to insha Allah ana nan zaki shigo musulunci.
A pharmacy na ganta tana sayar da magani. Suna bi sosai. Shi yasa wasu lokuta ina zo kan wannan babin nakan buɗe abin da kyau. Saboda akwai babin da za ka ga wani suka ji ya ce ko yana so ya musulunta, ya zai yi ne? Akwai sanda na yi wani jawabi, sai wani min mai sai ya ce dan Allah yana so ya musulunta, ya zai yi ne? Na ce ka nemi malami a kusa da ku, tunda ba kusa kake ba, ka je ka ce zaka musulunta, zai baka komai, abin da za mu iya baka shi zai baka. Ba shi kenan ba. Da haka aka hallaka su. Haka in ka mutu akan wannan aƙidar a matsayinka da Kirista, baka bincike, baka da hujja wajen Allah. Wuta zaka je. Saboda Annabi Isa an kwaba abin, duk abin da suke magana kan Annabi Isa ba abin da zai kama hankali a cikinsu. Ba abin da ya kama hankali. In ka ce dan Maryam ne, the son of Mary. Ai akwai sanda na taɓa wani Kirista tambaya. A sadda na zo ina magana suke cewa duk a ciki littafai ban taɓa ganin littafin da yake da tafka da warwara irin littafin ku ba. Sai ce menene? Na ce position nawa aka mentioning Annabi Isa a cikin Bible? An ce the son of Mary, an ce the son of God, an ce kuma God, an ce kuma the messenger, an ce kuma the servant. Na ce wane za mu ɗauka? Kun gane? Son of Mary, dan Maryam, the servant, bawan Allah kenan, kuma the messenger, manzo Allah, kuma a wani gurin ma an ce the companions, magajin wani annabi. Wanne za a ɗauka? Wani gurin su ce Allah ne, duk da shi bai kira kansa Allah ya ce ku bauta man ba. Ayan ne da ka ce fa inna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'budu, haka ya faɗa cikin Bible cewa Allah shine Ubangiji na, ubangijin ku, bauta masa. Haka yake rubuce a Bible. Akwai wanda zai ɗauko wanda ya jawabi? Da zo wani ya zo ya musulunta da nan a sallan Juma'a. Ba mu samu lokaci mai tsayi mun tattauna, amma daga cikin abin da nake tambaya su me dalili yasa ya zo ya musulunta, suke cewa mafarki yake ta yi yana ganin shi a masallaci. To shi yake ganin cewa akwai lamari ne kawai da ya shirya ya kamata ya zo ya bi shi ma ya zo ya bi sahu kawai ya tafi da shi. Mafarki yake kawai sai ya gan shi a masallaci, ya yi mafarkin ya kai sau uku, sai yake ganin cewa gwamma ya zo ya musulunta kawai ko zai samu sauƙi. In Allah ya soka da shirya shi ke. Muna da buƙatar wayannan fadakarwan arewa. Kiristocin arewa da yawa suna da buƙatar irin wannan wa'azi. Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne ko manzo Allah ne. Kuma duk wanda ya mutu da aqidar cewa dan Allah ne kuma Allah ne, wuta zai je. Sai kowaye shi wuta zai je. Allah ya kiyaye.